Ka digirin banza, digirin 'yan wuta, digirin 'yan wuta. Ka ne wa malaman salaf ƙarya. Malaman salaf in aka taɓa mutuncin addinin Musulunci, fitowa suke su sadaukar da rayuwarsu da lafiyarsu. Imamu Malik sallah ya zo ne, sai aka ga ya saki hannun shi. Bai taɓa sakin hannu a sallah ba Imam Malik. Haka Ibn al-Arabi, Ibn Abdul Barri ya faɗi a cikin littafin Al-Intiqa ila fi fada'il thalathati al-a'immat al-fuqaha. Malik ya zo sallah, sai ga ya saki hannun shi haka. Ɗalibai suka ce, "Ya Imam, lima arsalta yadayka fi sala? Me yasa ka saki hannunka a sallah?" Sai ya ce, "Darabani al-khalifa." Ya ce, "Ai sarki ne ya buge ni." O, me yasa ya buge shi? Zuwa aka yi, aka je aka yi musu selection, aka zaɓo musu wani gwamna daga headquarters, sai aka kawo musu. Ɗan iska ne, fasiki, zindiki. Ka je ka karanta littafin Adabu Dini wa Duniya na al-Imam al-Mawardi. Karanta littafin As-Sunan wal Mubtada'at na al-Imam Abdussalam Khidr. Wannan gwamnan da aka su Imam Malik, yaya yake? Qur'ani yake karantawa, sai buɗo inda aya take cewa, "Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid." Sai ce, "Atuwa'idu kulla jabbarin anidu? Wa ha ana zaka jabbarun anidu. Idza ma ji'ta rabbaka yawma hashri faqur rabbi."